Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin saduwa da ku a cikin wani shirin na Inda Ba Ƙasa, wanda Bahaushe ke cewa nan ake gaddamar kokawa. Sai dai yau ba muhawara za mu kawo muku ta 'yan siyasa ba, wata wasiƙa na samu daga Zirƙe. Ga yadda yake cewa, Zirƙe ya ce, Assalamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan alheri. Na ga yadda kake wayar da kan jama'a a kafafen yaɗa labarai, da rediyo da talabijin da ma kuma kafafen sada zumunta. Shi ne na nemi musaba da kai domin nima na ba da tawa gudunmuwar akan yadda al'amura ke tafiya a fagen siyasa da shugabanci a wannan ƙasa. Abin na bani takaici yadda ake shugabancin al'umma, musamman a wani gari da hanya ta biyo da ni wanda ake yi wa laƙabi da Ka Zama Fari. Ka san ni ba mazauni ba ne a waje guda, kuma ni nakan yawo daga can zuwa can. Sai ka ce mai sunana wato Malam Zirke wanda Alhaji Imam ya ba da labarinsa a cikin littafin Ruwan Bagaja. Kada na cika ku da surutu kamar Waziri Aku na littafin Magana Jari. Ina cikin yawo na kamar yadda na saba, sai hanya ta biyo da ni ta cikin garin Ka Zama Fari. Na biyo ta gindin wata ganuwa mai kyau, sai ka ce a birnin Santambul. Kaji sai ka ce na taɓa zuwa garin. Ina tafiya jikin wannan ganuwar har na zo bakin ƙofar shiga gidan. Sai na ga an rubuta babban gida. Ya jiya zuciya na ce lalle babban gida ya cika babban gida. Gida ne daga kallonsa idan rana ta fito za ga komai da komai ana taulaula da nishadi a cikinsa. Idan dare ya kuwa babu komai sai kyawawan fitilu suna kyalkyali gwanin ban sha'awa. Kowa na jin daɗin zamansa. Da rana za ga al'umma can da can da kowa da kowa na zaune. Wasu na tattaunawa, wasu na shan shayi, ga masu shan fura har da tsire irin mai karagon nan. Ana tattaunawa, ana dariya, ana shawarwari yadda ake tafiya da al'amura a garin Ka Zama Fari. Komai dai na tafiya fa daidai a wannan babban gida. Sai dai kash, wata rana ana zaune, gida ya yi kyau, sai aka ji ƙarar buɗe ƙofa, mai gida ya fito. A wannan rana dai mai gida ya fito sanye da farar riga, fuska a ɗaure, babu ko annuri. Wannan mai gidan a cikin sunansa akwai babban suna, sannan kuma da wata inkiya ta wani yanayi mai kyau mai ni'ima. Ya fito ya ce, daga yau na hana shan fura da tsire a wannan gida da zaman shawari, amma ga wani waje can waje kowa ya koma can, ba na sa ganin kowa. Nan take juya ya shige zaure. Nan fa hankali ya tashi, nan da nan kowa ya fara tattara kayayyakinsa. Allah sarki, akwai wani babban jigo kuma jagoran masu zama a babban gida, wanda har sarautar gargajiya yake da ita a wani gari, wanda garin yana da harfa na sunaye guda shida. Idan ka cire harfa guda biyu zai baka wani abu da kowane ɗan adam, dabbobi ne sukan yi su a wasu lokuta idan al'amura suka sauya. Haka kuma a cikin dai wanda suka fita daga babban gida, har da wani yanayin aikin safa ya yi kama da wani abu da ba inda ake samun sa sai gidan sarauta, kuma duk inda ka ga wannan abun sai a gidan sarauta ake samun sa. Kuma yana alamta wani abu na bakana. Sai da aka fara tattara takardu ana nufin komawa sabon wuri a wajen ganuwa. Daga nan abin da ke faruwa, wasu na so suna ta mamaki don ba taɓa ganin irin wannan a tarihin Ka Zama Fari ba. Amma ni Zirƙe na tsaya na ce a raina, a idan ruwa ya fara ambaliya ba zai tambayi wanda ke cikin gidan ba, kowa sai ya samu nashi rabon. Daga nan sai na bi baya dan ne tsegumi na ji abin da ake tattaunawa a sabon matsuguni na wajen babban gida. Sai dai kusan zan iya cewa kowa ya fice rai a ɓace, amma ana jin kaɗawar sabuwar iska ba irin ta da ba. Sabuwar iska ce da na ji suna tambaya, shin sabuwar iska ce ko guguwa ce? Sai na ji wani da ban shaida kowa ne ba, tunda kun san ni dama baƙo ne, ba sanin kowa ne ba, yana cewa iska ce ba guguwa ba, kuma akwai ƙura a ciki domin ba ta da sanyi kamar sanyin safiya. Wata iska ce da in ta shigo da ta tsaftace ramin kura. Ashe wayon a ci ne. Wasu na cewa lallai yanzu gida zai huce, wasu kuma na cewa tsaftar da ake yayi ta yi yawa, har da kayan da ba su da ƙura a ciki. Shi da wannan babban jigon, ga kuma wancan wanda na baku labarin yanayin aikinsa ya kala da kayan gidan sarauta, da haka ya canza murya zuwa sabon salo, ya zama kamar ana karatu daga sabon littafi. To ni Zirƙe na tsaya a gefe ina kallo wannan guguwa mai kama da iskar bazara. Na ce, samun iska ba laifi ba ne, amma sai dai ta kasance tana ɗauke da damshin ƙasa ba ƙura ba.
Mutane da yawa sun manta cewa idan an canza iska ana buƙatar sabon numfashi, saboda ba kowane hanci ne zai iya jure sabon ƙamshi ba. Akwai wata rana wani dattijo ya ce da ni, "Zirƙe, ka sani gidan da ake canza mamallakansa lokaci bayan lokaci, ban ga amfanin gyara bene ba. Ina kallon babban gida, ina ganin yadda mutane suke ƙoƙari, wasu kuma suna jin kamar an bar su a baya. Amma dai gaskiya kowa na da tasa tafiyar, amma tafiya ɗaya ce, ita ce tafiyar lokaci. Idan yau kai ne iska mai kama da guguwa take busar da itace, gobe kuma kai ne itacen da iska mai kama da guguwa za ta busar. Saboda haka mu riƙa busawa muna hurawa a hankali, da mu san wace iska ce za ta hura mu gobe ba." Nace Allah sarkin sarauta, babban gida ya zama abin da ya zama, ga dai kyawu dare da rana, amma sai dai kash babu shige da fice da aka saba, ya zama kamar kyawun ɗan maciji. Kawai a ido, ko dai abin da mutane suke cewa ne, mutane su ne kasuwa ba tare da rumfuna ba. Shin dama mulki haka yake, ba al'umma ake son gani ba? Ni Zirƙe na ce ba haka na saba gani a garinmu mai tsaunuka ba. Al'amarin na garin ka zama fari akwai ban mamaki da ya sa na manta sauran maganganun da na ji daga babban gida da sauran mutanen da suke gefe na. Da haka ni dai takaici ya cika ni, zan ce ku huta lafiya. To wasiƙa Zirƙe kenan a madadin kowa da